Kamar yadda kuke gani cikin titre ɗin bidiyon mu, dangance da yanda hacking ya yi yawa a duniya na Facebook. Kana zan kawai baka san ba me yake faruwa da Facebook ɗinka, kaga an ma publication, ko ka tashi ka wayi gari ka tashi kaga compte ɗinka baya aiki, wani ya amshe ma shi yana ta ma publication kala-kala a ciki wanda ba su da kyau. Soi-disant yana ɓata ma suna. To menene matsalar? Matsalar wani lokacin muna kuskuren mu ne, wani lokacin kuma an yi ƙarhin mu ne, wani lokacin règlement da ba mu bi na Facebook ne mu daidaita paramètre ɗinmu wanda ba tare da kowa ba zai shiga muna za mu yi ajouter cikin Facebook ɗinmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana abonner kuma ku danna ƴar ƙararrawa don saboda ku rinƙa samun bidiyon mu a kan lokaci. Za mu shigo cikin bidiyon mu kai tsaye, amma za mu muku bayanin menene ma ake nihi da hacking. Hacking wani diplôme ne na musamman wanda ake yin karatu saman shi, kuma karatun shi yana jimawa, ana samun wajen 4 ans ana karatun shi saboda diplôme ne babba. Me wanda suke yin irin karatun nan ba su zuwa su ɓata lokacin su saman Facebook ko Instagram ko WhatsApp just don su yi hacking ɗin wani su nemi renseignement saman shi haka nan kyauta kawai. In sun ƙare karatunsu suna zuwa su nemi aiki don da different service la technology na harkar technology ko internet don su rinƙa kare bayanan mutane saboda manyan hacker kar su yi kutse ko kuma masu leƙen asiri na duniya su yi kutse su ɗauki renseignement na mutane. Yau darasinmu zai zama akan abu uku ne, ko mu ce za mu gwada hanya guda uku wanda za ka kare kanka daga hacking. Ta fari, wanda za ka ga yawancin mutane suna buɗe Facebook suna sa lambobin wayarsu a cikin Facebook. Bai kamata ba. Kuma ko ka sa lambar wayarka, ya kamata ka ɓoye ta wanda ba kowa ba zai gane ta, sai kai za ka gane ta. Na ɗaya kenan. Yawanci daga nan mutum baka sani ba yana iya ɗaukan lambar wayarka ya shiga cikin portable ɗin shi ya ce ya buɗe Facebook da ita. Daga yanzu ya zo ya buɗe Facebook da ita, yanzu ana tambaye shi mot de passe. To mot de passe bai sani ba ya za a yi. Daga can ƙasa ya sa inda aka sa mot de passe oublié, sai ya danna shi. Daga ya danna shi, su kuma 'yan Facebook za su turo mishi, za su turo shi chiffre cikin numéron ka. To ya za a iya samun numéro wannan? Sai ya zo ya shiga cikin VPN. Cikin VPN nan ne za ka samu lambobin duniya duka na duniya gaba ɗaya. Sai ya diba wata ko na Almanya ko France ko Italy ko Shin, sai ya ɗau guda ya yi appeler ka da ita. In ya yi appeler ka da ita, ya kwatanta ma ya ma ƙarya, ya ce su ne 'yan Facebook suna nan suna gyaran compte ɗinka saboda an ga sun ga za a amshe shi ko kuwa wani yana fama ya kuɗe, amma yanzu sun turo ma wani shi chiffre, su ne suke shi chiffre wannan shi ne suke so ka ba su shi. Yanzu kana ba shi, kana aiko mai shi chiffre wannan, daga ya danna shi cikin inda aka tambaye shi da shi chiffre wannan, kawai ya ƙwace ma Facebook ɗinka. Hanya ta biyu ita ce hanyar da za ka zo ka ga wani ya ma demande d'amitié, baka san shi baka san ba dalilin shi, baka san ɗan gidan wane ne, baka san shi ba. Ko kuwa za a turo ma wani site web wanda su adi za a ce ma ka danna nan zai kai ka waje kaza, ko ka danna nan guri ne za ka samu aiki ko kaza kaza, wa'ansu abubuwa dai kwa. Surtout ana yawan yin shi saboda parfois élève ko kuwa wa'ansu masu neman aiki. Ya a ce nan appel d'offre ne ko kaza da sauransu kwa. To wannan da ka danna shi, su kuma za su samu wata kafa wanda za su shige ma cikin Facebook ɗinka don su ma hacking ɗin shi ko su yi wani abubuwan su can saboda wata manufarsu ta daban kwa. Saboda wata manufarsu ta daban. For example, za ga an turo masu web da abun Facebook da sauransu, a ce ka danna nan, in ka danna nan zai kai ka wani guri. To su kuma daga nan Facebook suna gaya ma gashi nan, in ka danna shi duka wata information ɗinka za a tura musu. To kana danna shi, me mutane ba su ganewa da haka wannan. Kana danna shi su za a tura musu information ɗin kai a Facebook ɗinka ya wasu aiki. Hanya ta uku, Mu tafi da gaugawa, ita ce wanda 'yan su hacker na kirki suke aiki da ita. Sai su turo ma wani ɗan document kama virus façon da point d'interrogation haka cikin Facebook ɗinka ko cikin wani abu nan ɗinka. To wannan abun kana buɗe shi sai ya ɓace cikin portable ɗinka. To shi menene aikin shi wannan? Aikin shi jis yana kwasar bayanai ne gaba ɗaya na cikin portable ɗinka yana tura musu. Me kai baka ganin shi. Me shi wannan duk yanda kake da iya Facebook ɗinka ko wane ne, ba ya yiwuwa ka yi contrecarrer su. Me su suna yin shi ne ba haka nan ba kawai haka nan kara zube. Tana yiwuwa ko an sa su ne su yi shi don su samu kuɗi ko kuwa wani service dai haka façon, surtout yanzu lokacinmu na yanzu wannan leƙon asiri da yayi yawa. Tana yiwuwa parfois wannan duk yawanci personnalité ne da grande personnalité su ne ake wa irin wannan hacker suke musu, su ma dan an sa su ne suke yin shi kwa. To jama'a, idan har ka buɗe Facebook ko yanzu ne kake niyyar buɗe Facebook ka fara aiki da shi, ka ajiye hankalinka ka buɗe shi cikin règlement ɗin shi tak tak, ka bi shi pas à pas ɗaya bayan ɗaya, ka bi shi a hankali, ka karanta ka gane. Bayan wannan ka shiga inda bayan ka shiga Facebook in za ga inda aka rubuta paramètres, ka shiga nan. In ka shiga nan ka tsaya ka karanta a hankali, ka san wane ne za ka rinƙa zai ma demande d'amitié, wane ne yake iya zama abokinka, wane ne ke iya ganin abubuwan da kake ɗora saman Facebook, wane ne ke iya ganin profile ɗinka. Duka kana iya régler su su kasance he ka yi limitan wanda kake so ya ga komi da kominka. Shi Facebook bai da matsala, mu dai ne muke da matsala saboda muna gaugawa mu yi mu buɗe mu fara conversation da mutane. Alors que ba haka ba ne. In ka bi shi a hankali babu wanda ya isa ya ma hacking ɗin Facebook ɗinka ko ya rinƙa ma publication cikin page ɗinka. Jama'a, ƙarshen bidiyon mu, kar ku mance ku danna mana abonné kuma ku danna ƴar ƙararrawa don sabida yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.